Lokaci inda dama tuni sanarwa ta gabata cewar a yau cikin yadda Allah kafafen yaɗa labarai da dama a jihar Kano za su karɓi bakuncin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso tsawon awa 2, inda muke fatan a tattauna al'amura masu jibi da mulki da kuma siyasa. Excellency, barka da wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum.
Excellency, a nan kusa da kai akwai Kabiru Haruna Sheka daga Premier Radio, akwai Salisu Shehu Bala Kabara daga Arewa Radio, Abubakar Haruna daga Premier, akwai Idris Abdu daga Express, daga New daga Kanawa, Yakubu Umar Ibrahim Nasara da Abdulrahman, Aisha Lawal Yan Daɗi daga ita ma Express da kuma gidan TV na gida-gida. Excellency, muna maka barka da wannan lokaci.
Ina godiya jama'a, assalamu alaikum.
Kai tsaye, Excellency, labarai a matakin ƙasa yana ta kewayawa, har yanzu magana ta daɗa nuna cewar saura kiris, wasu ma suna ta bayanin cewar ta ma tabbata ka zama minista a tarayyar Najeriya. Idan kana jin irin wannan kalami, ya kake ji, Excellency?
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To jama'a, assalamu alaikum. Na farko na so in fara da godiya ga Allah da ya ba mu wannan dama, kuma dama ce ta in gode wa duka al'ummar jihar Kano da ma 'yan Najeriya gabaki ɗaya saboda goyon baya da haɗin kai da yarda da suka yi ta nuna mana, musamman akan zaɓuɓɓuka wanda aka yi a wa'annan shekaru, a shekaru wanda musamman wanda na fara siyasa sama da shekara 30 kenan, wanda abu ne wanda yake na jin daɗi, na farin ciki da kuma godiya ga Allah. Musamman wannan zaɓuɓɓuka da aka yi mana, aka zaɓi wannan gwamnati ta jihar Kano, aka zaɓi 'yan majalisu na tarayya da na jiha da kuma duka gudunmawa da mutane suka bayar na aka yi nasara. Duk da wannan nasara an same ta ne, kowa ya sani, ba mu da goyon bayan gwamnatin tarayya, ba tamu ba ce, ba mu da goyon bayan gwamnatin jiha, dama da su aka yi zaɓe, ƙananan hukumomi, sauran mutane waɗanda suke ganin duk inda gwamnati take suna nan, duk da kowa ya yarda cewar abin da wannan gwamnati take a wancan lokaci ba daidai ba ne, amma dai haka aka tafi aka yi zaɓe kuma Allah ya ba mu nasara. Wannan goyon baya da gudunmawa da jama'a suke bayarwa kullum abu ne wanda yake sa ni jin daɗi ƙwarai da gaske, da duk wani wanda yake da ra'ayi ko aƙida irin tamu a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. Muna son da tabbatarwa da al'umma abin da muke ta faɗa kafin zaɓe, da cewar ba za mu ba su kunya ba na dukkanin abubuwan da muka ɗauko wa'anda muke ganin shi ne fi mana alheri, ko wanda mutane suka gane ne ko wanda ma ba su gane ba. Za mu ci gaba da wannan gwagwarmaya domin tabbatar da cewar wannan jiha tamu, musamman yanzu da yake ita ce take a hannunmu, ta zama abin sha'awa, kuma mun yi gogayya da kowace jiha a Najeriya, musamman ma jihar Legas, wacce ita ce muke ganin muna da al'umma masu yawa irinta da kuma harkokin kasuwanci da masana'antu, wanda in Allah ya yarda za mu haɗu mu haɗa kai gabaki ɗaya mu aiki. Abubuwan da muka rasa ma na shekara 8 ɗin nan, in Allah ya yarda za mu zo mu yi shi ko mu haɗa da abin da ya kamata mu yi a halin yanzu. Wannan magana ta gwamnatin tarayya, kamar da na faɗa tuntuni, muna da tattaunawa, kuma muna sa ran Allah da abin da aka sami matsaya za mu gaya wa al'umma. Kuma na tabbata duk wani tsari da za mu shiga cikinsa ko za mu ƙi shiga cikinsa zai zamanto abu ne wanda yake zai taimaka al'umma, musamman mutanen jihar Kano. Burinmu shine ya kasance wannan wuri da yake shine gida, shine fandisho, ya kasance duk wani dama da aka samu mun yi amfani da ita domin ci gaban al'umma, musamman matasa maza da mata da sauran al'umma wanda suke mabukata a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya.
Excellency, mu dawo ƙasa.
Daga lokacin da aka samu rantsuwar kama aiki ta Injiniya Abba Kabir Yusuf zuwa yanzu, aikace-aikace sun yi nisa, kuma abin da ka tsammata ne zai faru. Amma akwai gaba ɗaya da ake ta koke-koke, misali sha'anin wannan kawar da gine-gine waɗanda suke ba bisa ka'ida ba. Wasu suna cewa ai na ka'idan ma ana bugewa. Me na ƙarin haske za ka yi dangane da abin da aka so a gaba kan haka?
To, na farko dai muna so mu gode wa Allah da ya ba mu wannan shugabanni waɗanda suke masu daraja, wanda har zuwa yanzu nan suna ci gaba da tsari na wannan tafiya tamu ta Kwankwasiyya. Kuma dama mun sani gyara wahala ne, gyara da yawa mutane ba sa son sa. Wanda mutane suke so sharholiya, wanda mutane suke so shine kowa a yi abin da yake so a zuciyarsa. Kuma duk wani abin da ya zo na gyara, to mutane da yawa ba sa son sa, musamman wanda abin ya shafa. Wani aikin aiki ne wanda yake sambet, ya shafi kowa da kowa, sai 'yan mutane kaɗan. Misali, in ka ɗauka ana ta sa wuta a gari, ana haska gari, mafiya yawan mutane suna jin daɗi. Amma ɓarayi da 'yan ƙwaya da 'yan satar waya da sauransu, aga su duhu suke so. Saboda haka in ka ba su dama za su ce baka yi musu daidai ba. Amma mafiya yawan al'umma waɗanda suke jihar nan da ma masoyan jihar nan da waɗanda suke ziyara zuwa jihar nan suna jin daɗi na irin wannan haska jiha, wanda abin ya zama kamar wani almara ɗan lokaci kaɗan. Duk da yanzu yau 26 ga wata, har yanzu gwamnati nan ba ta yi wata ɗaya ba, amma ga shi aiki ya kankama, aiki ya yi nisa, wanda mafiya yawa muna murna. Akwai kwashe shara, kaga abu ne wanda yake muhimmi. Harkar kwashe shara, banda ƙazanta ta gari, tana jawo cututtuka iri-iri da yawa. Cututtuka suna da alaƙa da shara saboda irin abubuwan da suka kasance na da yake ya shafi al'umma, lafiyarsu da sauransu. Wannan muna kira ga al'umma da su ba da haɗin kai da goyon baya, musamman bisa ga tsari wanda ake tafiya ɗin. Shara aba ce wacce in ka ɗiba yanzu, kana ma ɗiba wani yana zuwa yana zubawa. Duk wannan abu ne wanda yake ya kamata al'umma su gaba da ba da haɗin kai domin tabbatar da nasara. Kuma da yawa 'yan Kwankwasiyya ne, 'yan kishin ƙasa suke ta wannan aiki, babu zancen biya, babu wani abu illa kishi. Da kuma waɗanda suka ba da injinan da tifofi da abubuwan kwashe sharar, duka abubuwa ne na kishi, wanda lokaci ne na matsayin na shugaban wannan ƙungiya tamu wacce nake magana a madadinta, gode musu, da fatan sauran jama'a za su ci gaba da ba da haɗin kai. Ina sanar da irin albashi biyansa musamman a kan lokaci, wanda wannan ya zama tarihi a baya, da yanke-yanke da ake yi na kuɗaɗe ma'aikata. Duk da yanzu abin da ake ba ma'aikaci suna ne kurum in ka kwatanta da abin da zai sha mai, motarsa yana da ita ko babur ko mota haya, wanda zai ci abinci ko biyan kuɗin haya da sauran abubuwa na rayuwa. Amma duk da haka ka ga yanzu ma'aikata, 'yan uwana ma'aikata civil servants da yawa suna ta godiya. Wasu sun mun magana cewar ga halin da suke ciki na farin ciki, misali sun ga canji. Da ma waɗanda suke na 'yan fansho, ina sanar da irin tsare-tsaren da ake yi, su ma a duba su, a kula da su. Duka wannan abubuwa ne wanda mutane da yawa sun manta cewar tsarinmu ne na wannan tafiya ta Kwankwasiyya. Kuma ga abubuwa nan waɗanda suka shafi irin screening na ɗalibai. Ina da labari yanzu sama da yaro 500 a jihar Kano wanda yake da first class ya je an screening ɗinsa, kuma muna sa ran Allah ya yarda dukkaninsu wanda suka cancanta September, October ɗin nan za su tafi ƙasashen duniya. Kuma wannan rana na jira in ganta, domin rana ce wacce za ta zama mun ta farin ciki ta tarihi. Shekara 8 in banda wanda muka kai na foundation ɗin da muka kai yaro 370, gwamnatin jihar Kano bata ɗaga wani yaro a sanin ko da guda ɗaya an tafi da shi a waɗansu gurare.
Kuma muna ganin gwamna yana ta ziyarce-ziyarce a gurare, musamman ranar da aka rantsar da shi ya ziyarci gurare, musamman Kiru, asibiti Murtala, makabarta da gidan ruwa da gurare waɗanda suke na tarihi, kamar inda aƙidar mu ta yarda da su cewar wannan abubuwa kar a yi wasa da su. Harkar ilimi, harkar aikin ya shaye-shayen nan dole sai an kula. Kuma kafin ma action na gaske wanda yake mai ƙwari ya fito, an yi sa'a yanzu yara da yawa wanda suke abubuwa marasa kyau irin su ƙwace-ƙwacen wayan nan, ai ka soma jin abubuwa sun yi shiru, abubuwa sun soma lafawa, mutane ma sun soma mantawa da an yi irin wannan, saboda ka san shi wargi wuri shi kai. Abubuwa da yawa wanda jami'an tsaro suke yi cikin sirru, ɗaukan matakai da ake yi na gwamnati, mutane ba su sani ba, amma dai sun san sanda ake ta ihu na maganar yara suna ta yin abubuwa waɗanda suke marasa kyau. A gwamnati na tabbata abu ne wanda yake nan gaba abubuwa za su daɗa fitowa wanda ake yi a halin yanzu. Akwai abubuwa da yawa wanda suke tafiyarwa, wanda suke muhimmai wanda gwamnati take yi, musamman cire ma'aikatan nan da na samu labari wanda aka ɗauka. Gwamnati bai kamata ta faɗi zaɓe ta tafi ta je ta ɗebi mutane 'yan jam'iyya ta zuba su ba. Mu na tabbata tsarinmu na Kwankwasiyya tsari ne na kowa, da wanda ya zaɓe mu da wanda ma bai zaɓe mu ba, a ba shi haƙƙinsa, a ɗauke shi aiki, kare mutuncinsa da darajarsa. Wataƙila wasu ma da yawa ta wannan za su kasance sun taho cikin tsarin. Yanzu kamar wannan yaran wanda ake ɗiba ake wa screening, ai ba ce sai ɗan gidan wane ko ɗan gidan wance ko mai jam'iyya kaza da sauran abubuwa ba. To wannan ina da matuƙar mahimmanci. To shi ne ya sa ma'aikata waɗanda suke aiki wanda aka ɗauka bayan an gama zaɓen nan, na labarin gwamna ya ɗauki mataki na tabbatar da cewar wannan mutane an yi abin da ya dace. Kar a sa ka dan kai ɗan APC ne kai ko ɗan Ibn kuma ɗan NNPP, a sa ka bisa ga cancanta. Akwai abubuwa da ake ɗiban 'yan jam'iyya ake sawa, amma aikin gwamnati, civil service, wannan ba a shigar da harkar siyasa, cancanta ta kai ka. Kuma na tabbata gwamnati za ta ci gaba da yin abubuwan da abin da ya dace. Abin da kai magana na ture gidaje wanda aka yi su ba bisa ga ƙa'ida ba, ina jin shi kake magana, mutane suna ta tsitsi a ciki.
Ana koke-koke.
Eh?
Ana ta kuka.
Ta dole a yi kuka duk sanda kai abin da ba daidai ba. Ai kaga in an zo gyara, kamar yadda na gaya maka, wutar lantarki ma da ake sawa a gari akwai wanda ba sa so, saboda tsarin su ba na haske ba ne, tsarin su na duhu ne. Amma dai abin da na sani shine tunda aka fara campaign, ba ma wannan ba, na tun 2019 muke da tsarinmu, ina nan a rubuce, wani a littafi, wani kuma a kanmu. Kuma shi ne abin da muke so kowane gwamna in dai a cikin mai yake Allah ya bashi lokaci ya yi. Kuma yana da kyau mutane na jiha su sani, yana da kyau kuma su shugabanni waɗanda suke cikin tafiyar mu su sani cewar in Allah ya baka nasara ga aƙidar mu. Kuma mamakin da nake yi shine mutane da yawa sun manta shekara ta 2011 da muka ci zaɓe a jihar Kano. Wannan gwamnan da ya bar gwamnati, gidan gwamnati ya zama iri na tsohon gwamna, shi ne chairman fa na ruguje gidaje da gine-gine da aka yi, mutane sun manta, a filin gwamnati na Mahaha. Wannan lokaci da Shekarau gwamnati ya ba kansa fulotai, mun ga sunayensa, ya ba iyalinsa, ya ba mutane daban-daban, wanda mu a ra'ayinmu wannan ba daidai ba ne gurin gwamnati. Ko muka ɗauki mataki da shi, kuma shi ne har yanzu da muke zancen nan, ban san inda Ganduje ya samo katafiloli, ya ɗauko ya samo abin ɗaukar katafiloli, ya tafi ya je cikin dare a wannan fili na Ƙofar Na'isa ya ruguje gida. Waɗanda suka yi asara a wannan guri Allah kaɗai san iyakarsu. Wasu sun gama gini, wasu suna katanga, wasu sun zuba ƙarfe, wasu sun zuba siminti.
Wasu sun yi abubuwa. Shine saboda ya san menene ake nufi da Kwankwasiya. Lokacin nan watakila yana son ya faranta mana rai ne domin ya sami biyan buƙata. Amma mu kuma da gaske muke yi. Ko a wancan lokaci da ya je yi, mun gode masa. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa muka zaci da gaske yake yi. In ya samu dama ba zai ƙyale a yi irin waɗannan abubuwa marasa kyau ba. Mu fa a gurinmu, a inda muke tafiya a halin yanzu, mun yarda cewar wannan lokacin mu Allah ya sa yanzu muke da rai, ko muke da lafiya, ko muke da dama. Duk abin da yake daidai, mu muna ganin ɗan Kwankwasiya shi ya kamata yi, domin muka bari aka tafi ta wancan layin, jihar ma an ce wani izo ba zai zo ta ba. Mu ma da muke ciki, in muka samu dama sai mu gudu mu batta. Wannan shine ya sa muka ɗauki gabara da muke abin da 'yan siyasa ya kamata su yi, muna bakin iya. 'Yan kasuwa abin da ya kamata su yi, wanda muka ga kamar ba za su iya ba ko ba sa son su yi, zami kai har irin su malamai, irin su sarakuna, irin duk wani aiki da kake gani na ci gaban jihar Kano, ba za mu zauna abubuwa su lalace mana domin mun kasa yi ba. To saboda haka muka tsaya muke yin abubuwan nan. Yanzu ka duba a sani na, har yanzu a guri biyar aka yi wannan maganar rusu. Zan yi mamaki wani mai hankali a jihar Kano ya zo ya yi suka akan abin da aka yi a Daula. Daular nan Audu Bako ne ya gina ta. Mu ne muka zo shekara ta 2011 da Ganduje, muka ɗaga darajar wannan daula, muka sa kayayyaki da ƙare-ƙaren gine-gine, muka mai da ita sashi na university ta Wudil. Ake koyar da tourism and hospitality. Wannan abu ne wanda yake gagarumi muhimmi a harkar rayuwarmu a yanzu ɗin nan. Duka hotel-hotel ɗinmu, duka manya-manyan wurarenmu, ka kamfanoni da gidaje da tarurruka da ake da yawa, bamu da mutane 'yan jihar Kano wanda suke shiga cikin irin wannan harka ta yawon buɗe ido ake cewa.
Shakatawa.
Shakatawa. Kuma dole sai mun cusa yaranmu a ko'ina. In ba haka ba, shi za ka ta ganin yara babu aikin yi, suna ta zagawa, mun musu laifi ba mu taimake su ba. Su kuma suna ganin ya kamata mu ma su nuna mana irin sace-sacen wayan nan da shiga gidan mutane da shaye-shaye da sauransu. Wannan makaranta makaranta ce muhimmiya a gurina, a gurin duk wani ɗan Kwankwasiya, makarantar mu ta Wudil da ma North West University. Gurin nan ga baki ɗaya ya rufe shi, sa katafila ya ruguje shi ga baki ɗaya, ya sayar da ƙarfe da sauran duk abin da yake ciki, kuma a record ɗinmu da inuna ya ba kansa, kuma su ne iyalinsa da suke wannan gini. Duk wani ƙarya da zaka ji wani ya zo yana wani faɗa wani kamfani ko wani abu, wanda ya ce zai je kotu, ai kotu tana nan, ko muna fatan kotu ta duba, suna da takardun su, muna takardun. Wanda ya ce wannan makarantar Daula suna da takardu, ƙarya suke, ba su da wani takardu, kuma kamfanin su ne suke. Ka rushe jami'a in banda a Kano, ka ruguje jami'a, ka je ka kafa mall, shago da za a je a sai da kayayyaki. Ban taɓa ganin irin wannan lalacewa ba da Allah ya kama ciki kamar irin wancan lokaci da mutane suna kallo, ko mutane jikin kowa ya shiru, ya yi sanyi. Kaga wannan kenan, na ɗaya kenan. Na biyunsu shine wannan race course. A race course ɗin nan, Abba gashi nan gwamna, lokacin da aka zo ya rushe gurin, cewa ne ya tafi Kaduna ya je ya gano. Shi ya ɗauko min zanen, ya ce ai El Rufa'i ma namu ne, namu design ɗin aka ɗauka. Shi ne aka tafi aka je aka kafa shi a wannan guri. Tun wancan yana kwamishina na works muka zana inda za a yi wannan gurin. Kuma su ma ba su da wata takarda da suka je nema, cewa suka yi za su yi harkoki na wasanni irin su gym ɗin nan su waye, amma duk zuwa suka yi suka je suka yi shaguna wannan wanda aka rushe su. Sannan sai wannan na uku, Hajj Camp. Ƙarewar lalacewa ke Hajj Camp. Tun WAPA, West African wannan Pilgrims Agency, tun West Africa, duk West Africa ɗin nan da nan ake zuwa. Shi ne fa aka yi wannan gurin aka gyara shi. Alhazai su zo a koya musu. Da yawa waɗansu ba su da sanin addini sosai, Allah ya ba su hali za su tafi, a nuna musu me za su tarar a birnin Makka, me za su tarar a Madina, me za su je su ce.
A koya musu. Har tsari aka yi na Ka'aba da koyar da yadda za a zo in ka je Ka'abar ta gasken a nuna maka abubuwan da za ka yi. Mutanen suka je suka buge abubuwan da suka je suka saya. Amma wannan na farin ciki, akwai ɗaya wanda na san shi ya fi kowa sayan guri a gurin. Ya zo ya yi nadama, ya ce shi ba zai kai ƙara ba. Kuma in Allah ya yarda, na gaya wa shi mai girma gwamna ya samu dama ya taimaka masa tun da ya yarda kuskure ya yi, a rage masa zafi. Amma dai ƙarewar tsinewa albarkar mutum shine ka tafi wannan guri, duk filin da yake jihar Kano ka make ka zo ka sayar. Duka su suka sayar da su, ba wai wani aka ba ko wani abu ba. In ka ga an ba wani, sai wani babban mutum ko wani babban mai ɗamara ko wani sarki ko wani babban ɗan siyasa da zai musu shiru ko babban malami. Su fa ake ba irin wannan gurare. Ragowar faddin nasu ne. In ka kasa su 10, tara na cikin gida ne. Duk wannan abubuwa ban taɓa sanin Kano ta lalace akan kamar irin wannan ba. Sai kuma wannan na filin polytechnic. Polytechnic ba mu muka kewaye polytechnic na tsakiyarta, ga gida ga aji, ga gida ga aji. Banda lalacewa, baka gina mata komai ba, amma sai ka zo ka sayar da gurin. Yara sun yi kuka, malamai sun yi zanga-zanga, an fesa musu tear gas, dole sai an sai da makaranta. Yaushe muka shiga cikin wannan lalacewar a jihar Polytechnic? Ni ɗin nan polytechnic ne, ba na son ɗana jikana, na ce ɗana jikana ba sai lalle wannan na haifa ba. Duk wani wanda yake jihar Kano a yau ɗin nan, ni ina ganin sa ko ɗana ne ko ƙanina ne ko yayana ne ko babana ne ko wani abu. Ya kamata ba ma yanzu ba, nan gaban na fata yan Kwankwasiya suna ji. Mu yadda da wannan tsari, ko babu wata ƙasa ta kirki da duniya da ta yadda da wannan. Kuma yau mun sani duk inda kake so, ƙasar da kake so ka lahana ta, ba sai ka ɗauki guduma da wani mashi da wani nukiliya ka tafi kanta ba. Je ka sukurkuta iliminta. Wani sakurkucewa lalacewa ce ta wuce polytechnic da aka kewaye ta cikinta gata, a je a huda, a je a sayar da fulotai, a je a gina gurare a kusa da azuzuwa, a kusa da ofisoshi na mutane. Wannan abu ne wanda ke kaga duk wani mai hankali bai kamata ya yarda da shi. Na biyar ɗin shine wannan masallaci. Ban taɓa zato a rayuwata wani mutum zai zo Kano ya shiga wannan masallaci ba kunya ba tsoro, ba kunya ba tsoro, ya tafi ya je ɗebi. Ka dubi girman filin nan, sai da aka zaga shi ɗaya, biyu, uku, huɗu, ana sai da fulotai. Kuma ana sai da fulotan nan ana gini. A nan gurin da na zauna na gaya muku, ko bene ya yi tudu ko hawa 1000 sai mun ruguje, ko ba a faɗa ba? Ai an faɗa, na faɗa, na faɗa. Gwamna ya ce akwai mutane a cikinmu, ba mamaki a cikinmu, amma ba su da kunya, ba su da kunnen jin abin da ake faɗa, ko ba su yarda da tsarinmu ba. Ai babu ɗan Kwankwasiya na kirki wanda zai tafi cikin masallaci irin na Juma'a, irin na Fage da sauran wurare wanda suke irin na Idi. Gurin nan wani tarihi ne, tun muna yara ƙanana muke tafiya, muke zuwa, muke wuce gurin nan. Lokacin nan ma ba wani gyara, babu komai, ɗan fence ya ɗan ɗaura 'yan wayoyi da sauransu. Yanzu an zo tsakiyar ina nan santa ne kawai ake da filin da za a yi sallah. Kuma na sha faɗa a nan, ina zaune sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa, na leƙa Fage na hango muna zaune da shi, ga tagogi suna kallon mu, na tsoraci kada wani ya je a lokacin Boko Haram ɗin nan ya kama mutan gidan ya kulle ya ta harbin mutane. Shi ne bai sa muka sa wannan gilashi na sai kuma abban nan shi ya je daga Germany aka so shi, aka zo aka sa dan a kare mutane. To yanzu ka zo ga baki ɗaya gurin ma ka gine shi, gilashin ma mun ji sun fasa shi. To ai duk abin da za ka yi, ba za ka yi siyasa ba sai kana da rai, ba za ka yi gwamna ba sai kana da rai, ba za ka yi liman ba sai kana da rai, ba za ka yi sarki ba sai kana da rai. In ba ka da shi ai ba zai yi ba. Ba za ta yi kana zaune kai gwamna ko wani abu, makiya suna sama da kai da makamai. Yanzu ba daga tsallaken hanya ne can tsallaken Fage daga gabar da masallaci ba, a'a, inda kake nema bindigar ƙasa za a ko da ita ana kallon kwakwalwarka ko kwanyarka ko maɗiga. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke An ta faɗa muna so a zauna lafiya, mu kare talakawa, mu kare al'umma, mu tsarinmu ne har sarki har gwamna kowa a kare su. Wannan shi yasa mu a tsarinmu muka ga wannan sallah da za a yi ba za mu so a je a zauna waɗansu mutanen da baka san su ba, baka san daga inda suke ba. Domin ka ba ma wani ya saya ɗan gari, su waye suke da kuɗi? Ai ba lallai 'yan gari ne suke da kuɗi ba. Kasuwa ce kawai, ka je kai kayanka ka sayar a kasuwa, mai kuɗi ya saya. An gina ko kai ka gina na gida, mai karɓa haya fa baka san wanda ya karɓa haya ba. Saboda haka duk waɗannan abubuwa ne suka sa dole cikin emergency alhazai sai sun samu gurin da za su zauna in za su tashi daga Kano, kuma sun tashi. Idi da za a tafi nan da jibin nan, burinmu ne a je kowa ya zauna lafiya ya tashi lafiya. Mutum ɗayan aka kashe mu a gurinmu ya fi tsada fiye da wannan gine-ginen da aka yi. Mu ra'ayinmu ne, tsarinmu ne. Polytechnic dole a share ta. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda aka yi su bisa ga tsari mu namu, kuma ba wanda zai ce ba a bashi notice ba. Mun ba da notice. Muna jin mutane da yawa suna ta, kamar da kake, suna ta koke-koke. Za a san za a yi koke-koke. Kamar da na gaya maka, duk wani abin da kai na alheri wani sai ya yi kuka. Amma dai abin da muka sani shine a cikin wannan tafiya tamu, ko a gwamnati ko wajen gwamnati, ko da daɗi ko ba daɗi, wani abun ma ba ka jin daɗi. Kamar yadda muka rushe gurare na mutane shekara ta 2011, Ganduje ya yi leading, shi ne shi kaɗai ne je san inda ya samu makaman aikinsa na ruguje gidaje da gine-ginen da aka yi a Mahaha ko Kwankwasiya su ƙwaya ƙofar shi kaɗai ne sani, amma tsarinmu ne je ya aikata haka. Shi kuma yanzu wannan su suka sani suka samu mashinansu, amma sun sani cewar wannan tsarinmu ne. Ko na son gaya maka, in kana so ka yi tunanin ɗan Kwankwasiya ne kai ko ba ɗan Kwankwasiya ba ne, ko ɗan kishin ƙasa ne kai ko ba ɗan kishin ƙasa ba ne kai, ka yi tunani yanzu, ka shiga ɗaki, farin ciki kake da ruguje gine-ginen da aka yi a masallacin Idi da masallatai na Juma'a da sauran gurare, wanda kuma in Allah da duka gabaki ɗaya za a shiga. Duk wani wanda ka ji na ta wata magana, ai mun san dama za su yi magana. Kuma da aka yi jama'iyya aka yi ma zaɓe, ai ba gwamnatin mu ba ta samu 100% ba. Akwai waɗansu wanda suke ganin dama kamar mutumin da ya sayi wannan ɗanyen kayan, to yanzu ya dama zai ce dama yana murna da zuwan mu. Da yawa daga cikin mu daman ɗauka suna tare da mu. Ran zaɓe ba irin yaƙin da ba su yi ba a cikin garin nan, musamman na kar mu shigo, saboda suna ganin mun shigo za a rushe musu kaya. Anan nake son mutane duk da irin wannan su daina sharri. Na ji hirar wani, ko da ke ban ji sunansa ba, ina cewa hamma ni ina da fulotai ko ina da gurare guda biyu, wanda duk ƙarya ce. Ni ba zan taɓa ba da ban bayar ba a matsayina na gwamna wani fuloti a kan wannan guri, kuma zan bayar ba, kuma ba zan ba kaina ba, ba zan taɓa yin wannan ba. Ni na san akwai in shiga makabarta in ba da guri, Allah ya sauwaƙe. In tafi masallaci in kawo kaina guri ko in ba da guri, Allah ya sauwaƙe. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke wato ya kamata mutane wannan ya zama darasi. Duk da yanzu wancan da ya faru, ai mutane sun manta, shekara 12 kenan, shekara ta 2011 ai an yi a Kano, duk wani mai hankali ya sani, kuma wanda ma suke da kayan har yanzu suna nan sun san irin wannan abin da aka je aka yi, ba shi da wani bambanci da abin da aka yi yanzu a can ba. Amma mun sani mutane za su yi ta maganganu, kuma ta dama siyasa kenan, wani iyaba wani bai yaba ba. Amma na sani mafiya yawan mutane a garin nan da ƙasar nan wanda isan labarin ya san gaskiyar maganar, na tabbata farin ciki suke yi. Kuma in Allah ya yarda wannan aiki inda aka fara shi za mu ci gaba da ƙarfafawa gwamna da mataimakansa a gwiwa. Kuma na taya shi murna musamman rantsar da kwamishinoni da aka yi yanzu a ƙasa da wata ɗaya. Ba na jin da wata gwamnati a Najeriya da ta rantsar da kwamishinoninta a wannan lokaci. Muna taya shi murna yadda ya je ƙaddamar da majalisa, aka yi zaɓe, mutane masu daraja masu mutunci a cikin wannan majalisa tamu ta wannan karo su ne a cikinta, kuma suka zaɓi shugabanninsu na majority da na minority. Kuma muna fatan za su ba gwamnati haɗin kai. Burinmu shine wannan kanan so muke mu tsinke mu yi tafiya. Duk wani, ni dai na sani duk inda na samu kaina Za mu zo wannan jihar mu haɗu mu je mu gyara ta. Kuma gyaran nan ba lallai ne sai mun faranta wa kowa ba, amma dai mun sani har ga Allah tsakaninmu da Allah muke yi, kuma Allah zai ci gaba da kare mu ya ba mu darajar mu. Kuma ko yanzu mu da muke Kwankwasiya sai mu gode wa Allah irin daraja da ɗaukaka da wannan tafiya ta samu da mu da muke shugabantar ta a ko'ina. Wannan magana da kake yi na gwamnati suna magana da ni ko suna so su magana da ni, a kaga a tsarinmu na Kwankwasiya ba ma zuwa mu ce a zo a yi magana da mu. Mun taɓa cusa kai a komai ba, sai ma ka ji haushin ma cewar ba ma shiga. Gwamnatin Buhari da aka shekara 8, aka ga da ba su neme mu ba, ai ba mu je ba. Wannan su ne muka yi wa ma aikin. Haka su kansu wannan gwamnati na jihar Kano, ai mu ne muka yi musu aiki sai Allah ya ba su. Ai ba su neme mu ba, koran mu suka yi, ko mu ce mun tuba mun zo ku ba mu ba. In azumi ne mun yi, in wahala ce mun sha, kuma dukkanin abin da muka faru ya zama mana alheri. Mu a zuciyarmu mun ɗauka gara ma da Allah ya sa ba mu shiga cikin wannan tsari ba. Kuma rashin son a yi aikin Kwankwasiyya shi yasa tun farko faɗan nan ya fara, saboda sun san muna tare da su, ba za mu ɗauka a ce za a rushe masallaci, a gina masallaci, ko a sayar da jami'a, ko a sayar da polytechnic, ko a sayar da badala, ko kuma irin waɗanda suke yanzu 'ya'yansu can barayi da suke yi a ƙananan hukumomi. Dukkanin sun tafi sun je sun sayar da burtali, sun sayar da wurin kiwo, an sayar da kwazazzabo, an sayar da kududdufi, an sayar da duk abin da za a iya sayarwa. To ina Fulani za su je su yi aiki su yi kiwo? Ina mutanen wa'anda ma suke ba Fulanin ba masu dabbobi, a ina za su je su yi kiwo? Gwamnati ta take haɗa matsala, wani lokacin ma matsalar ta zo ta fi ƙarfinta. Duk in ka sayar da wa'annan, to shikenan Bafulatani ya tafi dabbobinsa sun je sun ci hatsi ko wani abu a cikin gurin da aka ware musu a kiwo, a je a yi musu tara, sarakuna su ɗiba a wasu guraren, jami'an tsaro su ɗiba, wani su je kotu a ɗiba, ƙarshen ta ba su da shanu, sai kuma mutum ya shiga banditare kuma a rinka cewa me ya shigar da shi. Ai shugabanni ne suka shigar da su. Duk irin wannan shi ke kawo mana matsala. Ka shuka tsiya da kanka kuma da ta zo ta dame ka. Wani ma da yawa daga cikin abubuwan da suka zo a ƙauyuka da garuruwa a jihar nan, musamman nan arewa maso yamman nan, waɗanda suka shuka irin wannan ko kuma shugabanninmu na da, abin ya koma kansu. Saboda haka dole sai an dawo da tsari na gaskiya. Yau mun lokacin da muka je France da kwanan nan da na je Ingila, mutane wasa suke min amma ba su san duka na suke bana jin daɗi ba. Sai a rinka cewa ko za a kawo Gandola ya yi gwamna a nan a Faranshin nan. Ma'ana sun ga gadi iri-iri ko ina cikin gari, sai ka leƙa za ka hango mutum gini a ciki, ka ɗauko hango 'yar wuta can daga sama, ka hango gadin ko ina. Yanzu nan gurin duk an je an sayar da su. Gurin yanzu wani ma an ce ya saka a cikin gidansa. Duk wannan abubuwa mai yan zafi wanda shekarun kai sun yi gaba, kuɗaɗen nan in ka ɗiba ba abin da zai ƙara maka. To amma dai alhamdulillah, tun da ya taho da niyya ta lalata jihar, lalata wannan tafiya tamu, to ai mun sai mu gode wa Allah, ga gyara ya zo a Kano, shi kuma yana cikin yanayi wanda yake mara daɗi, domin ko me ka mallaka a duniya in ya kasance baka da daraja, baka da mutunci, ko ina ka je ana korarka. Ko sanar president ɗin nan ka gani a cikin abin da mun gani a social media, go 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 go, ba za a yi fita kurin. Me wannan saboda Allah, saboda Annabi, menene amfanin? Ko kayan alasawa ka tara a gidanka, me za su yi maka? Ka zubar da mutuncinka da darajarka. Ka dubi ranar rantsuwa ran 29 ga wata, ya yi hankaka, ka tafi da shi da saurayi da budurwa, ana ta ina za a shiga, ina za a yi, ana ta buɗe baki. A duk wannan abubuwa me ya zafi? Ka bar gidanka, ka bar sharan masallaci da sauran gurare na alheri, ka tafi kana yin na gidan giya da gurare waɗanda suke marasa kyau, kuma duk da haka babu daraja. To da haka duk wannan abubuwa mu ilimi ne kuma darasi ne a gurin.
To Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, batutuwan suna da yawa, musamman akan batu na harkar rusau. Mu kalli gaba ta rantsar da kwamishinoni da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi. Wasu suna kallon kamar bata canza zani ba da gwamnatin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta kunshin kwamishinoni da suka shigo. La'akari da ana kallon fuskoki ne na waɗanda suka yi aiki a tare da a gefe guda kuma kana batun cewar baka wuce mai ba da shawara ba, amma zancen katsalandan a ciki babu ruwan gaba.
Me za ka iya shaida al'umma dangane da kunshin kwamishinonin da ake kallon kamar dai bata canza zani ba?
Ai tafiya ce, ai ba Rabi'u Kwankwaso ba ne. Ko ina nan ko na yi gaba, tafiya ce. Wa'annan mutanen in Allah ya so za su ci gaba da tafiya da kuma wannan aƙida ta. Shi kansa ai ba zai cire kansa daga cikin mu ba, shi gwamnan na yanzu. Shi ma wancan gwamna ya fitsa da kafarsa, duk abin da aka yi ai da shi aka yi, kuma aka yi nasara, kuma muka ci zaɓe 100%. Ya nuna wannan abin da mutane suke so. Abin da makiya suke so shine a ɗebo wanda suke wanda za su zo suna ko da tsiya ko da tsiya tsiya ko da waye ko da maganganu marasa daɗi na cin mutuncin mutane, a zo a zuba su gwamnati, an ba su shawara ba za su ɗauka ba, su saki wannan kundi namu na tsarin ci gaba jihar Kano da ƙasa gabaki ɗaya, shikenan makiya sun ji daɗi. A yanzu wannan abin da ya yi, wannan abin da ya yi shine zai sa duk wani ɗan Kwankwasiya ya kwana da farin ciki, ya kwana da jin daɗi cewar yes, waɗanda suka yi da yawa daga cikin waɗanda suka yi wannan aiki yanzu sun dawo za su ci gaba da ɗora. Ai wannan shine tabbas na fari na cewar abin da aka yi a bayan nan wanda muka yi nasara yanzu ana so a ci gaba da shi. In banda wawa banda shashasha, waye dokinka mai nasara ka hau shi ka yi nasara, kowa yadda kai ne mai nasara, sai ka jefar da shi, ka je ka ɗauko dokin kara ka zo ka hau ka ce a'a yanzu ai ka sake sabo, saboda haka na wannan shine mai nasara a kai. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke makiya za ka ji suna ta faɗan maganganu da abokan hamayya waɗanda sun ga a wannan tafiyar in Allah ya yarda daga nan bakin iya lokacin za mu iya tunawa, in dai tafiyar nan ta tafi a haka, mutane ba mahaukata ba ne. Wa'anda ma yanzu bari ka gani wa'annan yaran 500, 600, 1000 da za a ɗiba a cikin wannan shekara a harba su waje. Daga ciki da yaran su wanda suke yanzu tare da wannan mutanen suke. Na farko dai su yaran za su je kansu ya goge su gane cewar wannan layin namu shine daidai. Kuma su ne za su zo su tsaya tun da aka san rashin juyawa yake da mujiya tsakanin ɗa da iyaye. Wata rana kai ne uba, ƙanana yanzu su yaran za mu tura su, amma nan gaba su za su zo su zama su riƙe gida, su za su riƙe jihar, su za su riƙe ƙasar. Ita Kwankwasiya kullum hangen nesa yana ɗaya daga cikinta. Abubuwan nan da muke ta yi yanzu, wannan yaran da za ka kai su za su fita, da wanda za mu zuba a firamare, da wanda za a zuba a sakandare, da wanda za su tafi jami'o'i da polytechnics, musamman wannan da muke ta rurrushewa ɗin nan, ɗaukar yara za mu yi da yawa a ciki. Wani ya tafi ya je ya gina gida, daga baya ma nake jin ba gidansa ba ne, ya je ɗan fashewar kai ɗan ƙanƙanin jini yana kuka yana maganar jihadi. Dan jihadi ƙwaƙwalwarka ma fitowa za ta yi magana jihadi, dan jini kana kuka za ka tafi kai jihadi. Ai mu muke jihadi, mu da muke kwato da masallatai daga gurin azzalumai, mu da muke kwato makarantu daga hannun azzalumai. Me jihadi to? Sai mutum ce zai tafi jihadi, wa za ka ba tsoro da wani jihadi wanda ka zo abin nan ba ka gani waɗannan jinin duk bai kai rabin jinin kuciya ba ma, wai ina magana zai yi mutane jihadi. Saboda haka mu wannan abin wanda ke zaton da wasa muke sannan muke faɗa yanzu ya sani. Wanda ke zaton har yanzu ya zai tafi wani guri ko ka je kotu ko ka je kotu, ai ba mahaukata ne kotu, masu hankali ne, masu ilimi. Su wanda suke kotu in ba dan da makaranta ba sai je ka zauna kai alƙali. Ai da ilimi ake yi, ya kamata mutane su yi kishi. Kuma yanzu mun riga mun sa kanmu a ɓangaren da muke so a gan mu a yi. Kuma ko yanzu alhamdulillah an yi a cikin ƙasa da wata ɗaya an yi aikin da yake waɗansu gwamnatocin sai su shekara ɗaya ba su yi shi. Wannan aikin da gwamna yi da gwamnatinmu gabaki ɗaya, tun da duk tamu ce mu muka zo muka gaɗe ta, ta yi mun gamsu, kuma muna ba su ƙarfin gwiwa su ci gaba da jajircewa. Aikinmu ne gabaki ɗaya, har ku 'yan jarida. Duk mutumin da ya zauna yana wani nuku-nuku yana bin mutane waɗanda suke azzalumai maƙiya, wanda ba ka da dalilin ma ka ce wa'annan ma suna cikin tsarin musulunci. Duk mutumin da zai kama masallaci ya sayar, ai mu tsarinmu na gina masallaci ne sama da shekara 30 ka je Kwankwaso, masallacinmu na ƙasa ne. Ni na je na ruguje shi, aka gina masallaci na juma'a da sauransu. Mutanen ƙauye suka so mu shiga cikin masallacin dutse da dutse tun lokacin nan da ake magana. Duk irin su kan wasu sauran gurare duk gashi nan an tafi an je an yi musu. Aikinmu ne a jihar nan, aikinmu ne a wani guri, amma aiki ne na Allah. Ba za ka tafi ka je ka ce kana tutiya da shi, kana kayi kaza kayi kaza, saboda kayi shi ne tsakani da Allah. Ba yadda za a yi mai gini Kuma yadda da rusau a irin wannan tsari. Amma dai abin da muka sani shine za ka iya ɗaukar abu mai kyau. Yanzu misali ka tafi ka je ka yi makaranta akan badala. Haba, yanzu ba magana ake wai an rushe wai tarihi. Nawa ne tarihi? Yara ne fa suka zana shi. Duk wannan abin ni na gani, na yi magana ma da wanda suka zana, duk ba zai wuce miliyan 40 ba, amma ƙaryarsu wajen miliyan 150 ko 160 suka ce sun gina shi. Wannan tarihi mai kyau ne, ai mun sani mai kyau ne, amma an kai shi gurin da bai dace ba. Abin da mu muke cewa a Kwankwasiya shine a ɗauke shi a kai shi gurin da ya dace. Ai da gwamnati Kano, jihar Kano ta shekara 25 shine Silver Jubilee. Ai an yi na nan mun saka shi a Ƙofar Nasara. Yanzu wannan golden na shekara 50 shi ma za wannan gwamnati za ta yi shi. Na ji ma sun ce za su yi, ku za su yi shi ko a Na'ibawa ko kuma su je su kai shi kusa ɗaya ɓangaren na wannan shekara 25 ɗin. Ga na shekara 25, ga na shekara 50. In Allah ya kai mu muna da rai kuma shekara 75, ka ga munan ma sai mu ce gashi nan wannan shatale-tale da ake da hawa gada. In ka je Ƙofar Nasarawa sai ka je ka sa gajeren wandonka kana fito, ka je ka yi kallo, ka zo daga wata ƙasa. Haka ake yi. In ka zo kana yi malami ne kai ko ɗan kasuwa ne kai, ka je ka kalla, amma ba za ka je wannan guri jikin ƙofar gidan gwamna ka je ka sa ba. Ko mutane ne bisu gane ba. Yanzu kaga akwai misali irin wannan nawa. Lokacin da zama gwamna 1999, sunan Government House na Kano General Sani Abacha House. Ni mun zauna lafiya da Sani Abacha, kuma taɓa wata rigima ba. Duk inda aka gamu a yi wasa, a yi dariya, mai mutunci, mai daraja, har Allah ya sa Allah ya karɓi ransa. Na san ina layin sa yake. Sani Abacha soja ne. Sani Abacha duk wani abin da ya shafi juyin mulki yana ciki, wanda hadda nawa wanda aka ruguzo ni 1993. Lokacin da na zo ban ankara ba sai ran da aka rantsar da ni zan shiga, aka sa Janar Sani Abacha House. Na ce ba gaskiya ba ne, na dimokuraɗiyya ce. Ba na rigima da shi, amma duk abin da gwamna zai yi daidai. Suna mai kyau, amma an kawo shi ba gidansa ba, gidan dimokuraɗiyya. Ni na ce ba zan yarda ba. Ba don na jin haushinsa ko na jin haushin iyalinsa ko na ci abin nan ba, abin bai haɗu ba ne. Ni na san shi, na san menene ya tsaya a kai. Saboda haka ni na sa aka sako shi. Wasu hanyar zawoyi suke ganin suke na cire sunan Sani Abacha, amma ai ga Sani Abacha wanda na cire ta, ai ga Sani Abacha Sports na Stadium an cire ta, ai ga shi can ma a ƙofar hanya ta Madobi Youth Center an cire ta. Yau muka samu wani ce zan sa ko ni sake samun dama, ni ma sai sa Sani Abacha. In muka yi barracks sai a sa an sa Sani Abacha, ya cancanta, soja ne. Amma za ka zo gidan da nake a ciki, na kai ka kore ni opposite demokradiyya, kuma ka zo ka ce gidan da nake ciki gidanka. Ni ma dai soja ne, duk da na yi ministan tsaro, ai nan ba gidana ba ne. Saboda haka ni na sa aka ciro shi. Akwai abubuwa da yawa wanda yake kai da kake aiki kai ka san inda ya kamata aiki. Amma lokaci ne na demokradiyya, na yan opposition suna nan za su je kaza, suna ta faɗa an cire wani tarihi. Tarihin na shekara 6 da aka sa ran da mun shekara 50, ina jin shekara ta 2017. Yawan shekara 6 kenan ba? Ya kai rushe badalar shekara 1000? Ka je shekara 1000 kuma wannan ɗaukar ta fa za a je a mai da ita wani gurin. Duk taɓo ne fa da soso da waye suka je suka zuba a ciki da wata algaita ta ƙarya suka je suka ɗauko suka sa. Kuma ba cewa aka yanzu za a je a yi shi irinsa wanda ma yafi wannan kyau kuma amma a gurin da ya dace. Kuma sun yi maganar tsaro, haka ne. Bayan za ka yi fito daga ɓangaren wani ɓangare kana za ka gama hawo, sai dai ana leƙawa ana gani waye ya taho ko kai ka zo za ka fito. Ta ina za ka zauna kai haka? Duk wannan abu ne wanda yake tsarinmu ne, kuma aka zo gyara mai hankali kamata su gyara ne. In aka mutum na barna ya kamata a ce barna ne. Kuma inda mutane suke zubar da girmansu shine ana barna su shiru, ko kuma ana gyara su shiru, ba za su ce ana gyara ba, wani ma ya zo ya suka. Kuma saboda mai suna, saboda kai kana malami ko kana ɗan kasuwa ko kana mai sarauta ko kana ɗan siyasa. Wannan zubar da mutunci ne. In gyara ne ka ce gyara ake, ka ba su ƙarfin gwiwa. Wannan bata ma sa mutum ya yi gyara ya ci zaɓe ba. Aikin da muka yi 99 zuwa 2003 da aka zo zaɓe, ai ban ci zaɓe ba, amma daga baya Allah ya saka mana da irin ayyuka da muka yi na alheri. Allah ya ga zuciyarmu, Allah ya ɗaga darajarmu, muka dawo akai. Kuma gashi ma har yanzu Irin wannan tsari namu na gwamnati.
Your Excellency, wasu da yawa game da wannan batu na rusau ana ta magana cewar wasu sun ce ya dace, wasu sun ce bai dace, amma waɗanda suke cewa ya dace din ma su ma sun kashi kashi biyu, inda suke ganin cewa bai kamata a ce ta fara ana zuwa a fara da rusau ba, ya kamata a ce an zauna da waɗannan mutane waɗanda suke da waɗannan gurare, an yi wani abin da ake kira dialogue na kafin
Allah kai mutane shiru, kai ɗan jarida ka rinka tambayar tambaya mai hankali. Mutumin ne rushe mana jami'a, kai ka san rushe jami'a kuwa? Kai a wace makaranta kai? Jami'a ka rushe haka zauna kana magana da mutum, kuma ka san kana san ba mu da takardu. Tun muna kamfen mun san duk wanda yake yi. Me yasa mutane ba a zauna da mutanen Kano an tambaye su ba a rushe a ginin da muka yi na parking ɗin motoci a Shahuci? Rufewa fa kawai aka yi fa, aka sa katafila aka rinka dukanta da ƙasa da tiriri da waye da zuwa da ya zubar da shi ga baki da ya ɗebi ƙarfen sai sayar. Yanzu ma da yake bayan Allah ne suke ɗiban abin da suna sayar da shi. A nan nake jawo hankalin mutane, musamman matasa, in an zo ana yin wannan abu da Allah su kar su yi wani abu na ɗiban kayan mutane. Wannan ba tsari ba ne. Mun san dama ba ma yan Kwankwasiya ba ne wanda suke yi, su ɗin ma wanda ma ba namun ba suke yi, su daina. Kuma lallai na tabbata gwamnati za ta ɗau mataki na jami'an tsaro. Duk wanda aka kama shi na yin wani abu na cutar da jama'a, na tabbata ba hukuma ba za ta ƙyale shi ba. Mana son gaya maka, duk wanda ya sai guri a cikin makaranta ko badala ko asibiti ko wane ne, to yanzu wannan asibiti aka sai miliyan 6, ko gadajen da suke ciki sun fi miliyan 6. Mata da suke zuwa, 'ya'yan wani watakila ba kai dan birni ne, ni dan ƙauye ne, iya daga gidan ku watakila ake zuwa wannan ƙofar gidan sarki, an je an sayar da shi, shikenan sai ka zauna kana magana da su. Ko muna sani akwai guraren da suka ba da makarantu, ko kula ma da mutum ma ka yi ka abin nan ɗinsa. Ai shi wannan tsari wanda yake abin da baka sani ba shine kake magana, amma an faɗa, an faɗa, kar a yi, kar a yi, kuma mun san takardun su duk na bogi ne. Tun da ake a sanin mu, ka gani nan shekara ta 8 ban taɓa kwamishinan ƙasa ba. Mutane tun nake sa Shekarau da iyi shekara ta 8 bai duk wanda ka sani yayi sojoji, duk kwamishinoni suka yi, shi kadai ne fa yake faru. A je a gano, a je a shirya da yan da suke da suna Lalai su tafi su gano fili, a yi ciniki, a yi a gama, a tambaye ka sunan wa za a rubuta.
Agent.
Inda suna nan suna yi, masu hankali sun haƙura. Asara ba ta da daɗi, ba wanda yake son a yi asara, musamman mu 'yan Kwankwasiya da muke so a gyara, kowa ya samu hali. Amma wani wanda yake cewa ya sai fili miliyan 50, ni matsala ta ne na mutum mai miliyan 50, na ce matsala ta na gaya maka mata wani suna can a asibiti yanzu babu 10,000 da za a yi musu magani.
To, Your Excellency.
Kana magana ka sai wai katafila, katafila, wai ka tafi kaji kamar wani burgewa ne, kayan labelin ɗin katafila har faɗa kake a Kano. Duk wannan abubuwa ne waɗansu mutanen nan shigowa suka yi. Muna jin daɗi baƙi su shigo su taimaka a gyara Kano. Wannan ita ce ta inganta abubuwa, ita ta inganta Ingila, ita ta inganta Faransa, ita ta inganta Amurka. Baƙi su zo su haɗu su je su yi aiki. Amma ba ma neman mutane waɗanda dama sun shigo da gilla su zo su kashe mana al'adunmu da addininmu. Yanzu duk wannan abubuwan da ake ta yi, rusau da aka yi, nawa Abba zai samu? Nawa Rabiu Kwankwaso zai samu? Waye zai ba mu naira ɗaya? Ai ba muna yi ne don kanmu ba. Su ko da suka yi, ai duk kuɗi suka yi ta karɓa. Kana jin a gurin ma tun fulot yana 15 har sai da ya kai miliyan 50. Mun ji da ya kai miliyan 50 ma har double allocation ya rinka yi, shi da kansa ya ga sun yi tsada, ya rinka saya mutane miliyan 50. Yanzu suna kotu. Duk irin waɗannan abubuwa ne, in dai shugabanni ba za su fito a ƙirga da su a cikin mutanen suka ce wannan abu ba daidai ba ne ko wannan abu daidai ne a ci gaba, wannan mutane suna da matsala. Kuma da yawa mutane suna so a ɗauka wasu iyaye ne. Ta ina na san ka saki layi, zan ka ce shiga cikin layin kai babana ne. To babana ta ina ka saki layi, ka zama shedan, ka zama mutane waɗanda suke cutar da al'umma, sai ka ce wai kai in ɗauke ka a matsayin. Ai mu a Kwankwasiya wannan muka ɗauka shine ba ruwanmu da wani garin ku ko gidan ku ko mene. Wanda muka ɗauka kawai ka yi abin da zai inganta rayuwar al'umma. Kada ka yi abin da zai cutar da al'umma. In kai abin da zai cutar da al'umma, to mu wannan ba ruwanmu da kai. Wannan muna jawo hankalin al'umma lallai su gane. Kuma wannan ma ai notice ne. Wannan aiki za mu gama shi.
In Allah da gwamna zai gama wannan aiki, ko gobe ko jibi ko citta, kar mutane kar ka damu, ba a gama aiki. Amma ni na ma magana ne ma wani gwamnan ya zo kada ya zo ya ce ko wani zai sai kaya, ka zo ka ce ba a baka notice ba. Wannan ma notice ne. Kar ka sai fili a makaranta a Kano, kar ka sai makaranta, ka tafi masallacin Idi ko masallacin Fage ko wani na Juma'a ka saya. Kar ka tafi ka je ka sai gurin kiwon shanu da sauran dabbobi a wani gurare. Yanzu ka tsallaka kogi a nan, duk sun tafi sun je sun ƙwace gonakin talakawa a Madobi Local Government, kuma na san gurare da yawa haka. Sai a zama da gonarka ba zuwa kai daga wata ƙasa ba, sai a aune gonakinka, sai a ce da kai, kai ka ɗau percent kaza, mu mu ɗau percent kaza. Su ba zo da komai ba, sai ɗan safiyo. Kai ne za ka ɗebi kaza fuloti kaza, mu mu ɗebi fuloti kaza. Haka suka yi ta sayar da fulotan nan na gonakin mutane. An yi zo a yi fulo. Waye ya gaya maka waɗannan mutane a zaune sai kai ba wani kamfani za ka zo kai ba? Ka ɗebo mutane ko daga cikin birni ko daga wata local government ko daga wata jiha, ka sai musu da fulotin ka zo. To shi da yake noma a gurin ya ci me? Me zai sayar, me zai yi? Kai ba kai masa wannan tunanin ba. Wannan ba adalci ba ne. Mutanenmu suna nan, iyayenmu ne, suna nan a ƙauyuka, suna nan a cikin birni. Duk abin da za mu yi mu taimake su, mu kula da menene ya kamata yi musu a matsayin shugabanni. Ba ka je ka ɗauki gonaki ba dangin iya ba na baba ba gaira babu dalili. Yawanci ma duk bitalman ne kullum suka shiga gwamnati, sai kuma ka zo ka ce za ka tafi ƙauyenmu ka je ka ɓace gonaki mutane ka sayar, kai ka raba fuloti, su sun zo fasan kaza, kai ka ɗau fasan a matsayin ka nawa kai. Duk wannan abubuwa ne wanda na tabbata gwamnati dole za ta duba, kuma za ta ɓata wasu rai. Wanda ya je sai fuloti na yanzu in a cikin gari kake, daga unguwar ku ya tafi ƙauyen mu ya je sai fili, to shi kenan shi zai je ya gida. Ni kuma ina ganin wannan noman da yake yi, in ka tashe shi kuma ya dawo gidanka da ka bari a cikin birni ko a wata local government ko daga tafi garin ku can a wata ƙasa, ko ina zai shiga? Shi kenan sai a zura ido a ƙyale su, sun cutar da jama'a, sun karɓi kuɗi, duk da kuɗin yawancin su duk zaɓe suka kuma sun faɗi. Amma duk da haka dole sai an kwatanta gaskiya in ana so a zauna lafiya. Yanzu Ingila, America, ina ne ka je? Wanda muka je gidansa, duk zagaye inda ka shiga Ingila ba za ka je ka cire bagala furutun nan ƙarfe an garkame shi, ko gobara ce tashi ba inda za ka fita. Saboda gaskiya da kowa yi, in an ganka ka yi wani abu, ga kyamara nan za a hukunta ka, sani ba za ka yi. In an ce da kai ka yi kaza, ga hukunci. In mutuwa kai ka buge wani mota ko ka saki layi, an ce kai kilomita 60 kana 70, wanka ba ka ba za ka gaya musu wai kai ayi haƙuri saboda Allah ko ka saboda kaza kuskure kai kuskure ina, sai an hukunta ka. Irin wannan tsari mutane suka yi suka ci gaba. Kuma wannan tsari in ba shi aka yi ba, in muka bar mutane kawai kara zube, shugabanni za su yi ta zuwa, wani ya san iya, wani bai iya ba. Wani maƙiyi ne ya shigo riga yana son mu samu mukami ya samu, to kuma shikenan sai ya zo ya tabbata ya yi kiyayya, kuma shikenan sai a ƙyale shi, ya kashe mana masallatai, ya kashe mana makarantu. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Duk abin da muke yi muna yin sa ne domin ci gaban jihar mu, domin ci gaban ƙasar.
Muna godiya ƙwarai, Excellency. Masu sauraro, a nan gaba za mu tafi hutun rabin lokaci, Allah bashi Excellency samu lokaci don kurkura kafin mu dawo.